Allah ya nawwara mushi, Allah ya nawwara musu baki ɗaya. Wannan su ne ɗan kalmomi da za mu faɗa akan shi malam namu. Allah Ubangiji ya rahama a gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Sani Suleiman Maigoro, babban sakataren ƙungiyar samar da cigaban al'ummar Jesawa. Alal haƙiƙa wannan rashi na malam babu abin da za mu ce sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haƙiƙa malam ya rayu rayuwa abin koyi. Har kullum in na kalli malam ina ganin shugaba mai ƙanƙan da kai, shugaba mai haƙuri, shugaba mai sauraro, shugaba wanda ba za ka taɓa jin muryar shi wajen cin mutunci ko hayaniya ko tozarta wani ba. In ka ga malam a cikin al'amari, al'amari ne na maslaha na al'umma, al'amari ne na maslaha na addini. Komin ƙanƙantanka, komin girmanka, zai yi mu'amala da kai gwargwadon matsayinka, kuma ba za ka taɓa ganin cewa ya nuna maka kasawa ba. Al'amari na ƙarshe da muka yi da shi a nan cikin garin Jos a Gumi shi ne a nan makarantar Islamiyya Primary School, inda malam da hannun shi ya ɗauki wata shaidar yabo da ita wannan makaranta ta bani ya gabatar min da shi. Ran da na samu labarin rasuwar malam, ba abin da nake tuna illa tattauna da muka yi da shi a gun akan muhimmancin ilimi da cewa matsaloli da al'ummar mu take fuskanta dole sai an tashi tsaye an agaza matasa sun samu ilimi sun zama masu amfani a kansu da amfani a al'umma. Alal haƙiƙa kasancewar malam a cikin kansu na ulama da kasancewar malam a cikin wannan gari alkhairi ne, albarka ne, wanda rashin shi ya bar mana babban giɓin da sai dai mu roƙi Allah ya mayar mana da makwancin shi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncin shi ya sada shi da manzon tsira, Allah Ubangiji ya ba mu haƙurin rashin shi da mu da iyalan shi, Allah Ubangiji ya kyauta namu. Lallai malam ya tafi ya bar mana babban wa'azi. Karatun malam na ƙarshe shi jiya da daddare na ta saurara. Haƙiƙa ba mu da wani abu face mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu, mu gyara kuma mu'amala tsakaninmu, mu shirin saduwa da Ubangiji. Allah Ubangiji ya sa in namu ta zo mu sadu a sa'a. Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan ƙarshe irin nasu. Allah Ubangiji ya sa jinyar da yayi ya zama kafara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma wannan rashi namu ne duka namu ne, ba wai naku ba ne, mu ma ana zuwa mana wa'azi. Saboda duk mutumin da ya rasa maƙoci na gari, maƙoci wanda yake aikin shi da abin da ya faɗa babu bambanci. To wannan lallai an yi asara kuma an yi rashi. Amma dai ina mana albishir cewa karatuttukan malam na nan yana raye, idan muka ci gaba da saurara da kuma aiki da abin da ya faɗa, to insha Allah mu ma za mu zama shi. Wannan shi ne bisharar da nake mana. Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya jaddada wa malam rahama, zuri'ar da ya bari Allah ya albarkace ta. Allah Ubangiji ya Allah ya ƙara mana haƙuri. Na gode, Allah ya sa da alheri.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wayannan fuskoki masu girma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufe su da zuwa ita wannan ta'aziyya, musamman mai anguwa da tawagar shi da kuma dukkanin sauran tawagogi da suka zo, muna muku maraba da zuwa. Sannan muna ƙara godiya da irin waɗannan bayanai naku waɗanda suna daɗa nuna wa ita al'umma ɗin wane ne shi malam ɗin.
Kamar ba na mantawa, su kamar su sai da Hafizahullah suna magana akan cewa ba a sanin mutum ko mutum baya cika sai lokacin da ya yi wafati. To, kaga bayan wafatin su malam ga irin waɗannan jawabai da suke ta bayyana. Kuma ni kaina sai ya ƙara tunatar da ni wata magana da su sarki suke faɗa, wanda shi sai zama malam ya zama misdaƙi na abin da su malam Zakzaky Hafizahullah suke magana. A wasu shekaru can masu yawa a baya, malamin yana cewa za mu san'anta malaman kanmu. Wannan magana malam Zakzaky ne. Wanda kuma lokacin da su malam suke wannan magana ɗin, ba su ma tura su malam su je su yi karatu ba waje. Sai suka ce za mu san'anta malaman kanmu. Wallahi ni dai ban gane ma'anar da su sai suke magana akan cewa za mu san'anta malaman kanmu ba.
Saboda malam an yi zaman lafiya da shi. Tun muna ƙanana muna zuwa mu wuce makaranta, yana ba mu dabino. Malam mun yi zaman lafiya, kuma abubuwan da ya na alkhairi Allah ya kai lada kabarin shi. Duk rahaman da Ubangiji yake ma mu'minai, Allah ya tabbatar da malam. Muna miƙa ta'aziyar mu, Allah ya ji ƙan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci zuriyar shi, Allah ya albarkaci zuriyar shi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan injiniya ya miƙa ta'aziyya, to insha Allah za mu miƙa abin magana zuwa ga malam domin ya karɓi ta'aziyya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم اللهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan tawaga wacce take mai girma mai daraja da kuma wannan fuskoki wanda suke ababen girmamawa, muna muku saƙon barka da zuwa. Sannan kuma dai duka ba mu sha bamban ba wajen kasantuwa cikin alhini da baƙin ciki na wannan rashi da aka yi, wanda wannan rashi a gaskiya ba wai ya tsaya a nan ƙasar ba ne kawai, rashi ne wanda ya shafi duk duniya. Saboda saƙon malam a irin irshadin da yake bayarwa, za ka ga yana isa ƙasashe. Don akwai lokutan da akwai wasu da suka ga saƙon shi a page ɗin shi na Facebook haka, daga wata ƙasa ne can mai nisa wani na manta, sai suna bukin cewa za su zo za su kawo malam ziyara saboda irin amfanin wanda suke haka. To Allah ya ji ƙan malam. Kuma malam gaskiya sadaukar da rayuwar shi gaba ɗaya ga hidima ga addini ne. Duk da cewa malam Allah ya jarabce shi da abin da ya shafi larura haka na rashin lafiya. Amma rashin lafiya ba ta hana shi wato isar da saƙon Allah ba. Ta yadda ya zama a hakan dai yake ta fama. To kuma ko lokacin ma da Lahadin nan ma jikin ba daɗi sosai, amma duk da haka sai da ya je karatun da ya saba yi ranar Lahadi. Sannan bayan wannan daga baya zo ya yi sallah shekaran jiya kenan, ya yi sallar azahar a nan gurin da muke zaune nan. Ya yi sallar azahar, ya yi la'asar a jam'i, shi ya jagoranci sallah ɗin. Shi ne sai jikin ya tashi. Bayan jikin ya tashi aka yi rashin ɗin shi zuwa Jos, kafin a ƙarasa can ma mun ga kamar ya yi bacci ne ma. Da yake ina gefen shi ɗaya, akwai ɗan uwa Malam Abubakar shi ma yana gefen shi, kafin mu isa ya cika. To amma da muka ƙarasa dai an gwada shi, sai aka ce gaskiya malam babu, inda kawai juyawa muka yi muka dawo. To daman ya zo a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa idan malami ya mutu ko ya yi wafati, to gurbin shi baya raguwa. Wannan za ka ga gibi ne wanda yake ba a cika samun wanda zai yi ba.
Ko da an samu wani yana ba da san abin da yake bayarwa, amma za ka ga dai wannan baiwar, za ka ga giɓin da yana nan. Wannan sai dai mu yi haƙuri. Allah ne ya jarabce mu kuma shi ya san hikimar yin haka. Saboda haka muna yi wa juna ta'aziyya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda kuma muna fatan yanayi da ƙasar nan take ciki da wannan irin abin nan, Allah ta'ala ya daidaita kuma ya sanya al'amura ɗin su faranye ya mana madadi mafi alkhairi. Sannan muna yi wa duk ɗan uwa gabaki ɗaya fatan alkhairi cewa bururukan waɗanda suke na alkhairi Allah ta'ala ya cika mana su gabaki ɗaya. Bijahi sayyidil mursalin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dai insha Allah shi ne ɗan abin da zan ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Insha Allah, kamar dai yadda aka taɓa gabatar da wannan ta'aziyya, za ka san zan fara daga ɓangaren waɗanda suke zaune a wannan waje. A duk cikin nan wajen ɗaliban malami da kuma ƴan uwa na jini, su ma ƴan uwan ai duk ɗalibai insha Allah. So na san dai Malam Muniru ba ɓoyayye ba ne, sannan akwai Alhaji Bala Sani, akwai Malam Alhassan, wannan shi da dai sauran wanda muke tare a wannan waje. Muna masu godiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan ziyara ta ku da kuka kawo. Allah ya sa kamar yadda malam ya muku addu'a, kyawawan manufarku na harkar siyasar nan Allah ta'ala ya tabbatar da ita. Kuma daman babban damuwar mu a wannan ƙasar shine rashin jagoranci, rashin adalai a jagorori. Aƙalla ko da duk da dai tsarin gashi nan, amma dai in aka samu adala, wala Allah al'umma za su ɗan samu relief. Insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na caretaker committee na ƙungiyar cigaban Jasawa, bi ma'ana ƙungiyar Jasawa ta ƙasa baki ɗaya wacce take riƙe a hannunsa yanzu a matsayin shugaba na riƙo. Mun kuma da muke tare da shi nan waɗanda muka shigo duka wasu ne daga cikin members na caretaker committee muka shigo. Kamar yadda dukkanin muke shaidawa, shi chairman na riƙo ɗin, Honorable Alhaji Isiyaku Ino Ibrahim Ɗan Anacha, gashi a zaune a kan kalla. Sa'ilin nan akwai mataimakinsa, Associate Professor Yusuf Abdullahi Yusuf, wadda shi ma gashi nan a zaune. Haka kuma nan gabanku ɗaya daga cikin daraktoci ne, darakta mai kula da sha'anin ilimi na wannan caretaker committee, Injiniya Isa Aljasawi, Yakubu Isa Aljasawi, gashi a zaune a karin kalla. Daga nan bayansa akwai treasurer mai riƙe da taska na wannan ƙungiya, Honorable Alhaji Abubakar Ɗanladi Bobi. Alaikum salam. Dab da shi akwai ɗaya daga cikin EXCO members, ex officio Alhaji Jafar Adam, wanda shi ma gashi a zaune. Sai kuma bayansa akwai sakataren kuɗi na ƙungiyar, Alhaji Shehu Sulan Jabu. Sulan Jabu gashi na a zaune. Can kusa da shi admin secretary ne, Alhaji Nasiru Adamu Sabon Layi. Alaikum salam. Sai kuma ni ma da nake tare da chairman a director na intercommunity relation, Shehu Inuwa Liti. Akwai Hajiya wacce yake director ce ta women affairs, Hajiya Maryam Suleiman, ta shiga cikin gida wajen mata. Don haka a yanzu saƙon ta'aziyarmu zai fito ne daga bakin shugaban riko na wannan ƙungiya ta ci gaban al'ummar Jasawa, Honorable Dan Anacha. Mr. Chairman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta wa malam. Allah ya raba ganawa da shi Domin a satin da ya wuce muna da niyyar za mu zo mu same shi don mu tattauna kan waɗansu al'amura. Kwatsam shekaran jiya kawai sai ga labarin rasuwa. A social media abin ya faru da minti 1 na buɗewa sai na gani. Na kira layin shi, ya ringe ya ringe har ya gama ba a ɗaga ba. Akwai Ɗanlami, sai na kira shi, sai ce mai ya tabbatar ce haka ne abin da ya faru. Lokacin ni ba na nan a garin. Sauran members na kwamitin ma mafi yawancin su ba sa nan a garin. Allah ya gafarta wa malam. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa ya da su kuma shi da mu baki ɗaya. A madadin ƙungiyar Jasawa Community Development Association na riƙo, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu da alhini bisa ga wannan rashi da aka yi, wanda ba ya shafi Jos kaɗai ba, ba jihar Plateau ba, Najeriya gaba ɗaya. Allah ya sa aljanna Firdaus ce makomarsu. Abin da ya bari kuma Allah ya musu albarka. Allah ya haɗa kawunan su. Za mu miƙa abin magana ga mataimakina don yin addu'o'i insha Allah. Dr. Yusuf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأهل بيته وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. أعظم الله أجورنا بمصابنا بوفاة الشيخ آدم Tsoho Ahmad. ونرجو أن يرحمه الله. Wannan tawaga wacce take mai albarka, muna yi muku maraba da zuwa da kuma jinjina muku dangane da wannan tattaki da kuka yi, duk da cewa shi Sheikh ainihin naku ne, kuma kun san irin gudunmawar da yake bayarwa. Muhimmancin haka ya sa ba ku yi ƙasa a gwiwa ba kuka tako kuka zo domin ku isar da ita wannan ta'aziyya. Muna fatan Allah ta'ala ya sa a mizani ya kuma ƙara zumunci da haɗin kai a cikin wannan al'umma ɗin. Ita wannan ƙungiya ne ta Jasawa, na san babban maƙasudinta shi ne haɗin kai da samun ci gaba a cikin ita wannan al'umma na mutanen Jos. Wanda duk wani ɗan Jos na san cewa zai zama memba ne a cikin ita wannan ƙungiya. To kuma shi malam a matsayin shi na uba, wanda kuma murshidi ne wanda yake na addini, ba shi da wani abu da ya wuce ƙoƙarin jawo hankalin mutane da dawo da su zuwa ga abin da ya shafi tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda wannan shi ne abin da yake cike da shi, wanda mun riga mun sani faɗi tashin shi tun daga ƙuruciya, abin da ya tashi a kai kenan, wannan duk an shaide shi, shi sa da wannan ma aka san shi. To ya yi jinya har ya fita waje an mishi aiki haka na rashin lafiya da yake damun shi, ya ce zuciya ne. Kuma dai a hakan za ka ga cewa malam bai zauna ba. Kullum ƙoƙarin shi dai ya isar da saƙon Allah, kullum ƙoƙarin shi ya isar da saƙon Allah. Har a Lahadi da ta gabata zuwa shekaran jiya ya zama na cewa ya yi sallan, ma'ana ranar Lahadi ya yi karatu, wanda an yi rikodin ɗin karatun, mun yi ta sa shi ma a nan muna yi. Duk da cewa abin yana taɓa shi, amma dai haka za ka ga zai daddaure ya yi, wanda inda wani ne zai haƙura ma da karatun ne misali ya kwanta ya ce zai je, amma shi dai abin nan. Sai ya zama cewa ainihin da aka zo aka yi sallan azahar aka yi la'asar, sai ya zama a lokacin ya ji jikin ya ɗan tashi mishi, inda ya buƙaci a kunna mishi fanka aka kunna. A lokacin dai jikin ya yi, inda muka ɗauke Shi a nan dan an kira ni na zo na same shi a nan inda ya sallah. Ana ƙoƙarin ɗaukar shi, muka ɗauke shi aka sa shi a mota, muka kama hanyar Jut, ana ta sauri. Amma dai yake Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ajali ɗin ya sauka, ya zama ba mu isa Jut ɗin ba ma, ya cika a cikin mota. Da muka je a nan ƙofar Jut, likitoci suka zo suka gwada shi, suka gwargwada, suka ce malam ba inda ba a ma cire shi daga cikin mota ɗin ba. Muka juya muka sake dawowa, inda kuma Allah ya nufi jiya aka yi jana'izar shi a nan masallacin Idi. Allah ta'ala ya ji kanshi, ya gafarta mishi, mu ma kuma in tamu ta zo ya kyautata tamu. Wannan dai shi ne abin da ake ciki, wanda kuma abin nan muna ƙara dai jinjina da godiya ga ita wannan tawaga ɗin, tare da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala, tunda na ji an ce kiya ta gane, Allah ya sa a yi zaɓe, kuma Allah ya tabbatar mana da shugabannin namu wanda suke masu hazaƙa da kuzari da ci gaba a cikin, su kawo ci gaba a cikin ita al'umma ɗin baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun gode muku, Allah ya ƙara muku haƙuri. Allah ya ƙara haƙuri, wannan rashi ne gare mu. Mutumin kirki ɗan mutumin kirki. Wai Ƙur'ani na cewa in gida na da kirki ma Allah na kishin su, wa kana abuhuma salihan. Malam Bajase ne ɗan Jasawa, domin ana maganan musulmai a Jos, to tarihin gidansu kakansa ba zai ɓata ba. Domin ka bi traces na history, su ne ainihin waɗanda ma suka yi aiki a Jos Native Authority. Kuma ya tashi daga wannan ruhi ɗin muna tare tun Kadpoly har ya zo fara aiki a Islamic Publication Center, wanda tun daga wannan iri na, to ni ban shahara a malinta ba, na fi shahara akan abin da ya shafi injiniya. Amma yakan zo gidana, wasu matan shi mukan zauna mu yi hira. Kuma duk shekara zai aiko min kyautar littattafai. Farkon ranar azumin farko za a aiko min da littattafai har gida. Wasu a nan wanda su suke kai littafin sukan same ni. Zai zo da iyalansa, za mu zauna mu yi hira, nakan zo in same shi nan, nakan same shi a wancan gidan da matana mu zauna. Mutum ne da yake da hangen nesa ba yanzu ba tuntuni. Malam zai iya duba maka wani abu da zai ga implication da zai zo nan da ɗan wani lokaci. To sai mu ce irin wannan tsarin shugabanci nashi, Allah ya tabbatar fitinun da ke cikin wato mutuwarsa Allah ya kau da su. Amfani da haɗin kai da za a samu Allah ya tabbatar da su. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya yafe mishi, ya kuma ba ku makwafin shi. Wai ba rabo da gwani ba inda za a mai da kamarsa. Amma ala ayyi halin dai, komai kaga Allah ya yi, ya mishi tanadi. Akwai wanda za su maye gurbi, ba abin da yake laifi shi kaɗai. Dukkan mu dai 'yan cikin Jos ne, kamar yadda kuka sani da ku ɗin duka. Mafi yawan ku dukkan ku tare muka rayu a Jos. Shi ma wannan duk maƙocinsu ne wanda suka girma. Ko yanzu da na zo ina ga na ga wanda suka girma unguwa ɗaya sun fi 10. Yawwa, sun zo kafin mu zo, wasu ma a waje suke gaishe ni. To Allah ya ji ƙanshi. Mun je jana'iza kuma dai jana'izar shi ta ishi shaida ga waɗanda suka je a jiya abin da suka gani. Daidai gwargwado, Allah ya ji ƙanshi. Allah ya yafe mishi.
Alhamdulillah, Allah ya ji kamal. Yayin da Mr. President, acting chairman na Jasa ke jawabi, wasu daga cikin members ɗinsa, tawagarsa sun samu shigowa. Ciki akwai daraktan kula da sha'anin matasa, Teacher Umar Shehu Umar, shi ma ya iso. Har yanzu akwai babban darakta na gefen abin da ya shafi watsa labarai, social media, Honorable Abubakar Atiku Yusuf, shi ma ya samu isowa. Duka muna gabatar da ta'aziyyar baki ɗaya.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر له وارحمه
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
آمين يا رب. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وسلم. بسم الله الفاتحة لصلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. الحمد لله رب العالمين.
Daga ina ke?
Daga Sarki Mangu ne matasa suka kawo mana ta'aziyya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.
Allahumma salli.
Wannan fuskoki na ‘yan uwa masu daraja, ana godiya da wannan ta'aziyya da kuka kawo da kuma addu'o'i da aka yi na neman rahama da gafaran Allah zuwa ga ruhin malaminmu Sheikh Adam Sabo Ahmad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana. Wato malam yana daga cikin abin da yake muhimmantarwa, wato ainihin matasa. Yana muhimmantar da rayuwar matasa a cikin wato al'amarin da'awa ɗin shi, wanda yakan jawo hankali saboda shi matashi akwai tsammanin cewa zai rayu rayuwa wacce take tana da tsayi, kuma yana da dama na yayi tanadi na kasantuwan shi mutum mai amfani domin amfanan al'umman shi a nan gaba. Saboda haka gyaruwan matashi da kasantuwan shi managarci yana da alaƙa da kasantuwan al'umma ɗin gyararriya kuma managarciya. Saboda haka kullum bakin shi yana kan matasa, kullum al'amarin shi yana kan matasa. Tare da fatan Allah ta'ala zai yi muku albarka, ya saukar da abin nan ainihin kimtsi ɗin shi zuwa gare ku, ya sa rayuwarku ta kasance cike da albarka gaba da baya. Allah ta'ala ya sanya wannan ziyara a mizani, a wannan ta'aziyya a mizani, ya kasance tare da mu gaba ɗaya. A na salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saboda mutanen da na ga suna yaban malam bayan rasuwarsa, har ga Allah abin yana bani mamaki. Saboda ban ɗauka cewa irin yadda suke bambanta kansu da shi ba za su iya faɗin tsakani da Allah a kansa. Tun daga ranar na gane cewa akwai saƙo da Allah yake bayarwa a cikin Alƙur'ani cewa idan mutum ya yi rayuwa kyakkyawa, to ko da ya mutu Allah na sanya wata rayuwarsa a bayan ƙasa wanda baya raye amma mutane suke ganin wani abu su sani wata rana da shi. To tsakani da Allah wannan bawan Allah yana da irin wannan siffa. Muna addu'a a gare sa, Allah ya ji ƙansa kuma ya gafarta masa. Wannan rashi ne da mun shiga ciki, muna cikin alhini irin wanda kuke ciki. Don samun madadin malam Allah shi yake ikonsa, amma sai an yi da gaske. Sai an yi da gaske. Don duk ƙanƙantarka a cikin wannan anguwa, wallahi malam bai taɓa zuwa ya ganka ya wuce bai ma sallama ba. Ban san wannan rana a rayuwata ba. A duk haɗuwar da muke da shi a ko'ina. So wannan siffa ce mai kyau. Duk wanda sallama daga ciki ita ce sallama dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Mutane shine cewa yaɗa sallama tsakaninsu. To duk ƙanƙantar mu a cikin mu, in muna zaune a guri ko zai zo wucewa ko a mota, sai ya tsaya ya ɗaga mana hannu ya mana sallama. Wannan kuma siffa ce ta mutanen kirki wanda ba sa duba girmansu a cikin al'umma, suna duba haƙƙin Allah a kansu. To wannan ita ce siffa ta gaskiya, kuma muna mishi fatan alkhairi don ba za mu taɓa manta da shi ba har ga Allah. Wannan rashi ya shafe mu gaba ɗaya, amma wanda ya kawo shi cikin mu to ya karɓa abinsa. Dan dukan da Allah muka bi kuma gare shi za mu koma. Ya fi mu san sa, ya kuma fi mu sanin amfaninsa. Iya rayuwar da ya yi a cikin mu wa'azi ce gare mu. Dan mu fahimci gaskiya, mu gane rayuwa in za ta ɗauke ka wani abu, to yau fa ba komai ba ce. Ka tuna wanda kake rayuwa da shi yake gaya maka ka bi Allah, ka kiyaye. Da wasu wa'azozin malam da na ji ake sa na ƙarshen wurin rayuwarsa, za ka ga kamar Allah ya sanar da shi mutuwarsa. Wannan kuma daraja ce ta bayi da Allah yana iya sanya wa wasu a cikin su sani, amma ba su sanar da kai sai bayan ba sa nan ka ja ta a ranka. To Allah ya gafarta, Allah ya mishi rahama. Muna miƙa wannan ta'aziyya.
Insha Allah kafin mu yi addu'a bari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ بإيمانه أكمل الإيمان، واجعل دينه أفضل الدين، وبنيته إلى أحسن النية، ولعمله إلى أحسن الأعمال. اللهم إنا لا نعلم منه إلا الخير. اللهم استر وحدته وآنس وحشته وارحم غربته وأسكنه برحمتك راحة يستغني بها عن من سواك، وأحشره معهم في جنة اللهم مع الطاهرين، وارزقه شفاعة محمد صلى الله عليه وآله، ولا تحرمه صحبة الأخيار، إنك أنت الأرحم الراحمين. اللهم إنا نعيذه من عذاب القبر ومن فتنة القبر ومن ضيق القبر يا رب العالمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعوانا الحمد لله.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله wannan ta'aziyya kawo ta wa'azantar da mu saboda kun ƙara mana ilimi ta fuskacin abubuwan da kuka shaida a kai, ta fuskacin abin da ya shafi shi malam, wanda kuma a cikin saƙon da kuke tafe da shi mu kanmu ya zama mana izina, ya zamanto cewa ainihin mun sa ido daga akan kawukanmu, mu kuma gane cewa lallai duk abin da mutum yake yi idon mutane yana kan shi. Saboda ka ga mu wallahi wasu abubuwan da ake faɗa, muna tare da malam, muna faɗuwa muna tashi, amma za ka ga wasu abubuwan da suke fitowa daga mutane waɗanda ba wai suna zaune tare da malam ba, gaskiya abubuwan nan mu sun ƙara mana yaƙini akan wasu abubuwa, kuma suna nuna mana cewa lallai mu tsaya mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu, mu rungumi addinin nan mu yi shi tsakani da Allah. Idan ba ikhlasi da fuskantar al'amarin Allah da tsoron Allah ba, to babu abin da zai kai mutum zuwa ga wannan daraja na irin ta su malam. Kuma shi maƙoci yana daga cikin wanda aka ba shi haƙƙi sosai, kuma ka ga shaidar maƙoci wani abu ne da lallai ana la'akari da ita. Ko Bahaushe yana faɗa, duk da na san cewa a hadisi ya gani sai ta zama Hausa, cewa kafin ka gina gida a guri, to ka fara neman maƙoci. Ma'ana ka fara neman maƙoci na gari kafin.
Ka siyi fili a ce za ka yi gini wani abu haka. Wayannan addu'o'i da aka yi da kuma wannan shaida da aka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kuma ya fi mu sanin wane ne shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi masu iyalai su kuma su dage sosai da abin da ya kama da haka. To a cikin hakan ne ma muna masu miƙa ta'aziyya zuwa ga ainihin wanda ya mishi tarbiyya ɗin. Wanda ya yi wa shi Malam Adamu tarbiyya shi ne Sheikh Zakzaky Hafizahullah, wanda dama shi ne yake faɗa da bakin shi mai albarka cewa za mu sana'anta malaman Kano. To kuma Malam Adamu ya zama samfuri daga cikin samfurin irin abin da su malamin suke so. Aƙalla abin da za mu iya shaida a kai shi ne su Malam Adamu sun share wa su malam hawaye a wannan bigire. Tunda inda munanan abubuwa ɗin su malam suka yi, to ka ga za a samu miyagun maganganu da za su. Saboda shi mutum lokacin da ba ranka ba ruwan shi, abin da kai mara kyau zai faɗa, kuma duk abin da kai mai kyau zai faɗa. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da